Ta shiga domin kawar da wasu abubuwa da ake zuwa federal government a yi kulumboto, a yi kisisina, a yi makirci, a yi kulle-kulle domin hana jihar Kano zaman lafiya. Yau wayannan abubuwan duk sun kau. Isa mai girma gwamna muke ba da shawara a ɓangaren 'yan Kwankwasiya waɗanda suka bar Kwankwasiya shekara 6 baya. Mai girma gwamna, muna kira a gare ka da ka dawo da su cikin jam'iyyar APC su zo su ci gaba da dafa wa gwamnatinka domin samun nasara. Yau idan ka ɗauko Abubakar Ɗanbaran Nuhu, yana jam'iyyar PDP. Idan ka ɗauko Yusuf Bello Ɗanbatta, yana jam'iyyar PDP. Ka dawo da su cikin jam'iyyar APC, ka ba su mukamai. Sannan idan ka ɗauko irin su Bala Muhammad Gwagwarwa, irin su Dambazau, irin su Ɗangwani da sauransu, waɗanda dukkansu ahali ne na Kwankwasiya, waɗanda dalilin wasu abubuwa suka bar tsarin. Yanzu mai girma gamna, tun da ka dawo wannan tsarin, ka ɗebo su, ka jawo su cikinka, ka ba su difference makamai, za su taimake ka domin ci gaba da ciyar jihar Kano gaba, domin taimakon jihar Kano da nasarar jihar Kano. Wannan shi isa muka zo mu ba da wannan shawara, mai girma gamna, domin nasarar ka nasarar mu ce. Kuma ina mai tabbatarwa da al'umma jihar Kano za ta zama tsintsiya maɗauri ɗaya, domin mai girma gwamna ya ce ma bai yadda wani ɗan Kwankwasiya ko wanda yake tare da shi a gwamnati ya ci mutuncin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Magana ce ta shi mai girma gwamna ya kakula, ya hanga, ya yi nazari. Zaman jihar Kano lafiya da nasarar jihar Kano shine mu koma cikin jam'iyyar APC wajen Bola Ahmad Tinubu. Kuma mun koma, kuma da ikon Allah jihar Kano za ta yi nasara, za ta ci gaba da zama lafiya.